Tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka.
Kashi na 9. Yayin da Aminu ya fuskanci dawowar tsanantattun halittun sihiri, ya fara tunanin yadda zai ƙara shiri don waɗannan sababbin ƙalubale. Bayan kwana 2 da dawowarsa daga ƙauyen, Sarkin aljanu ya sake bayyana a cikin mafarki, yana faɗa masa cewa wannan lokaci zai shiga wata ƙasa mai duhu da ake kira ƙasar fatalwa, inda za a gwada ƙarfin jaruntarsa da imani. Aminu ya kasance cikin tsananin nazari akan yadda zai shiga wannan ƙasa mai hatsari, amma zuciyarsa ta cika da ƙwarin gwiwar cewa addu'a ce za ta taimaka masa. Ya tattara kayan aikinsa, ciki har da Alƙur'aninsa da kuma zoben sihiri. Sannan ya tafi zuwa wani wuri kusa da ƙauyensa da ake kira Ƙaramar Ƙofa, wanda ake ganin yana nufin ƙofar zuwa wani duniyar aljannu. Yayin da ya iso bakin wannan ƙofa, ya fara karatun addu'o'i, yana neman taimakon Allah don shiga wannan wuri ba tare da matsala ba. Sai ga wani iska da tsawa mai ƙarfi ta buga ƙofar, ta buɗe da wata iska mai sanyin gaske. Aminu ya shige ba tare da tsoro ba, yana jin cewa Allah yana tare da shi. Bayan shiga, ya tsinci kansa a cikin wani gida mai duhu, wanda yake cike da ƙanshin ƙura da ƙarfe. Akwai sassan ginin da ke ƙarƙashe da kuma ɗakuna da yawa wanda kowanne yana da alama ta sihiri. Aminu ya fara tafiya cikin taka tsantsan, yana jiran kowane lokaci ya fuskanci wata halitta mai hatsari. Yayin da tafiyarsa, sai ya ga wani mutum mai tsawo ya bayyana a gabansa. Mutumin nan yana da siffa mai ban tsoro, yana riƙe da mummunan kibau mai haske. Ya dubi Aminu da fuskar ƙiyayya ya ce, "Kai ne wanda kake shigowa cikin gidanmu. Ka san abin da zai same ka idan baka fita ba?" Aminu ya yi murmushi cikin nutsuwa, ya kalli mutumin nan sannan ya ce, "Ba wani abu ne ya kawo ni nan ba, sai neman gaskiya da kuma tabbatarwa da cewa duk duniya Allah ne ke da ita." Mutumin ya yi dariya mai ban tsoro, sannan ya yi wani tasbihi wanda ya kawo wata mummunar halitta daga gefe. Halittar nan tana da farace masu tsawo da fuka-fukan zaki, amma Aminu bai tsorata ba. Ya karanta Ayatul Kursiyu da Suratul Jin. Nan take halittar ta yi ƙasa ta sake fita daga ɗakin. Bayan da Aminu ya tsallake gwajin farko, ya samu kansa a wani wuri mai yumɓu da ƙanshin itatuwa. Wani dattijo ya fito daga cikin bishiyun ya tsaya a gabansa, yana kallon Aminu cikin alamar rahama. Ya ce, "Dole ne ka shafe zuciyarka daga kowane ƙyashi, ƙyama da hasada. Idan ka shige a haka, za ka fuskanci matsala mai tsanani." Aminu ya gane cewa wannan gwaji ne na rashin son zuciya da kuma kyautata nufi. Ya yi shiru, ya fara tunani akan yadda zai ci gaba da rayuwa cikin tsarki da kyakkyawar zuciya. Sannan dattijon ya faɗa masa wasu sirrika na yadda za a guji zuciyar mugunta. Kuma wannan darasi ya ƙara taimaka masa wajen ganin muhimmancin zuciya na gari a cikin rayuwa. Yayin da Aminu ya gama gwaji na biyu, ya tafi zuwa wani wuri mai ruwa mai tsananin zafi, wanda aka sani da gidan ruwan zafi. Wannan gida yana da ruwan da ke tafasa, kuma kowanne ɗan tsafe-tsafe da ya shigo wannan wuri zai sha wahala mai tsanani. Ruwan nan yana janye hankali sosai, wanda ba wanda ya isa ya ƙetare wannan wuri sai mai ƙarfin zuciya da haƙuri. Aminu ya tsaya a gefen ruwan, yana kallon yadda ruwan yake tafasa, sannan ya ji wata murya mai tsanani tana yi masa ba'a. Murya ce mai kyau da karsashi wadda take kira ta shige ciki, tana cewa, "Shigo, domin ba wanda zai iya shigowa ya fito a wannan ruwa sai mai hikima." Amma Aminu bai tsorata ba, ya yi addu'a sannan ya karanta wasu ayoyi daga Alƙur'ani, yana tabbatar da cewa Allah zai ba shi ƙarfin tafiya cikin ruwan. Da ƙarfin addu'a da kyakkyawan tunani ya yi sa'ar ƙetare wannan ruwan mai zurfi mai zafi ba tare da matsala ba. Bayan ya gama dukkanin gwaje-gwajen, sarkin aljanu ya bayyana a gaban Aminu da murya ta jin daɗi. Ya yi masa tafi tare da cewa, "Kai ne mutum na farko da ya iya cin wannan jarabawar da muka ajiye tun tsawon shekaru. Amma na san cewa baka kai ga wannan matsayi ba sai saboda addu'arka da kyakkyawan nufinka." Sarkin aljanun ya ba shi zaɓi, ko dai ya zauna a masarautar aljanu, ko kuma ya koma duniya tare da sirrin addu'o'i da hikimar da ya koya. Aminu ya amsa cikin girmamawa yana cewa, Na yarda na koma don in ilmantar da mutane a duniyarmu cewa addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Sarkin aljanu ya ba shi kyauta mai muhimmanci, zoben sihiri da kuma takobin kare kai daga dukkanin hatsari. Sannan ya sallame shi cikin aminci. Bayan ya gama jarabawarsa, Aminu ya dawo gida cikin aminci, yana ɗauke da sabon zobe da takobi. Dukkan jama'ar ƙauyen sun yi murna da dawowarsa. Duk da kuwa da shakka, duk sun yarda cewa Aminu ya zama jarumi mai nagarta, wanda zai zama garkuwa ga duk wanda yake tare da shi. Ya ci gaba da koyar da mutane muhimmancin addu'a da dogaro ga Allah, yana kuma amfani da hikimar da ya koya don taimakawa jama'a. Wannan labari yana ci gaba da bayyana yadda Allah ya baiwa Aminu ilimi da nagarta wanda ya taimake shi wajen shawo kan dukkan wata matsala a rayuwa. Amma a cikin wannan tafiya, Aminu yana shirin sake fuskantar sababbin ƙalubale na jaruntaka da gwaji a gaba, yayin da yake amfani da addu'arsa da hikimarsa wajen janyo kan duk wani gwaji da zai zo mai. Daga alƙalamin Saminu Algaita.